A to yan uwa, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Insha Allah a bidiyon yau za mu ga yadda za mu ƙirƙiri gefen doctor namu. Da fari dai za mu fara zuwa route. So ga na route namu, komai daga route za mu fara. Ga na route namu a nan. So a route namu, abin da za mu kwaikwaya kawai, za mu kwashe wannan nurse route ɗin nan ne, za mu yi copy, sai mu duplicating nashi. So akwai Control C, sai Control V, sai mu zo nan mu koma da shi, maimakon nurse sai mu koma da shi doctor, mai editing nashi ya koma doctor. So wannan kenan. So mun yi ɗaya a cikin abubuwan da za mu yi masu yawa, mun yi ɗaya. Sai mu koma wajen controller. So controller, ga admin, ga nurse. So na admin, sai mu zo kan na admin, sai mu kwafe shi, sai mu ƙara duplicating, sai mu ƙara wannan. To copy ɗin dai ba mu mu gan shi admin copy, sai mu editing nashi, mu koma da shi doctor. So kun gani ko? So sai mu ƙara tafiya config namu, config file namu. Under config akwai config.php file mai suna config.php, sai mu taɓa shi. A nan za mu ga nurse URL. So sai mu duplicate nashi shi ma, sai mu mai da shi doctor URL. Wajen nurse ɗin sai mu zo mu sa doctor, sai mu sa doctor. So wannan kenan, muna kan interface na uku kenan ko? Yawwa. So sai mu sa doctor, mu sa doctor kamar haka, sai mu bashi tukunna. Sai mu kuma dawowa ina kuma? Sai mu je model. So kun ga model namu na nurse, ga na admin. So wajen model na nurse, za mu zo mu taba, sai mu duplicating, mu copy, mu duplicating, sai mu editing ya koma doctor. So za mu buɗe, no, ba yanzu ba ko? Sai mu dawo wajen view namu. Shi ma view namu, kun ga muna da admin view, muna da nurse view. So yanzu za mu ɗauki nurse view ne, saboda ko in ce za mu ɗauki admin view. Za mu ɗauki admin view, sai mu duplicating nashi, sai mu editing na admin view din zuwa doctor. So yanzu kun ga muna da guda uku. So a me za mu fara yi a nan a gefen doctor? Abu guda ɗaya za mu fara yi, shine login page. So login page za mu fara daga wannan abin namu mai sunan shi. Za mu fara daga route namu. So route namu, ga route na doctor a nan. So za mu zo nan, duk inda akwai nurse za mu duplicating, za mu replacing nashi da doctor. So kun ga gashi nan. So duk inda akwai nurse zai replace mana shi da doctor. So gashi nan: doctor login, doctor logout, doctor home, doctor patient, doctor appointment, doctor medical record, doctor account and doctor process. So shikenan. So mun ce idan ga nan session namu, mun kau session namu, which is doctor ID. Yawwa, alhamdulillah. So yanzu nan a wannan za mu zo za mu sa doctor URL ne, doctor URL ne za mu saka ana. Sai a nan, so akwai gyare-gyare da za mu yi, amma ba yanzu ba ko. So bari mu fara da shi nan tukunna. Yanzu za mu je controller namu, under doctor akwai login controller, gashi nan login. Login, sai mu shige shi under login. So use app admin, yana amfani da admin ne. Yanzu duk wani abu admin za mu bi su, za mu caccanja shi, zai koma doctor. Mun canja wannan. So wannan ma doctor. Nan kuma za mu saka shi, dama already mun saka shi a matsayin doctor ne, but in capital letter, tunda shi wannan constant ne. So a nan kuma admin template shi ma za mu mai da shi a doctor view, doctor view. So doctor view, zan share wannan template din. So yanzu zan je init ɗina, wannan init ɗin, init, zan zo init ɗina. So zan zo in duplicating, zan zo nan in duplicating. Akwai doctor cont, akwai kuma doctor View. Wannan zai zama slash doctor. So baran kuma baran kwafa, nan ma zai zama slash doctor. So duka abu ɗaya ne, yauwa. So wannan kenan. Yanzu zan koma login ɗina, doctor login. So yanzu gashi za mu je model, model under doctor akwai auth. So namespace nan za mu canja shi, zai koma doctor. So yes, wajen nurse nan za mu canja shi, zai koma doctor. So nan ma da muka zo muka define nurse a nan, za mu canja shi ya yi amfani da a wannan method din na table kawai, ya yi amfani da method na table. So ya yi amfani da shi kawai, kar ya ba mu wahala. So duk wani yadda muka, duk inda muka saka nurse ID, za mu ce ya koma doctor ID, ya koma doctor ID. Wajen da muka saka nurse name kuma zai koma doctor name. Yawwa, so zai koma doctor name. So yanzu nan a nan ya kamata shi ma mu saka shi ya koma ya yi amfani da method namu na table ne, ya yi amfani da wannan method din. So shikenan. Yes, ina dubawa kenan in gani. A nan za mu ce mai "Doctor account cannot be found", kuma ba mu zo wajen ba ko. So wannan is login din ma kamar baya aiki nake tunani ko. So doctor login, bari mu gani, where username. Yes, wannan yayi. So yanzu bari mu je login page din, login controller. Wannan shine login controller namu. Ok, login controller namu a nan ba za mu yi amfani da app URL ba, za mu yi amfani da doctor URL ne. A doctor URL za mu yi amfani da shi kamar haka. So in mun gama komai zai ba mu doctor view ne. So doctor view din, a ga doctor view namu a nan under view doctor. So za mu je login view. Yawwa, gashi nan. Sai mu ce login, mu ce doctor login page. So wannan kenan. A nan kuma za mu zo a nan sai mu zo mu ce, a nan sai mu zo mu ce doctor login a nan kenan. So mun kyauta, sai mu kuma tafiya da shi haka mu gani. Yes, kusan ina jin mun yi komai kenan, duka abin da za mu yi. Yanzu a nan sai mu zo mu sa doctor mu ga inda zai kai mu. Ok, ban tayar da wannan abun nawa ba, ba zan tayar da server ɗin dai. So ba zan yi refresh. Ye to fa a ok, ba zan je route ɗina. Wannan issue ɗin daga route ne. Ba za mu je route doctor, doctor na yake. So in mun ce ya kamata in zo a nan in sa else, ya kamata in zo in sa else, sai in ce mene? Redirect to, no, redirect to home page. Doctor URL redirect to home page. Yanzu ba zan yi haka mu gani har yanzu fa. Ok, ba zan zo in gwada ce echo.
Yanzu ma dai bai yi ba. Ok, ayya, na manta. Ah, na manta, zan zo wajen index.php ɗina a nan zan zo, na manta ne ashe. So akwai wannan abun ban yi ba, ba zan kwafi wannan. Zan zo in ce a nan, zan zo in ce if doctor, nan za mu ce doctor. So ya ba mu route, ya je ya ba mu wannan abun. Kun ga gashi yanzu nan, kun ga gashi yanzu yana yi. Haha, yanzu gashi yana yi. So ba ko komai, ba zan koma wajen na route ɗin. So ga na route ɗina go. So nan ne shine route ɗina. Redirect doctor, ba za mu yi shi haka. Mu ce echo haka. So yanzu kun ga gashi yana bani. So baya ganin login ɗina ne, ba wani abu ba. So wannan ba login controller ba, login ne kawai, login ne kawai, nan login ne kawai. So kun ga gashi shikenan, gashi yayi doctor login. So yanzu bari mu je mu gwada mu duba mu ga cewa wani doctor ne muke da shi a nan. Wani doctors namu wane ne? Ok, ga wani dan doctor, ba zan ɗauki wannan doctor ɗin mai, za mu sa password 1234. Ok, ayya. So a nan mun je mun yi sa doctor ne a model namu, doctors ne ashe. Ga nan model namu auth, so doctors ne a nan za mu saka, akwai s. Yanzu sai in refresh an ga me zai bani. Invalid password yake bani. Zan ƙara sawa 1234. So yanzu ya yi, kun ga gashi ya shigar da ni, amma akwai abin da yake nuna min error, errors. So wannan duka zan je in gyara errors ɗin yanzu nan. So da farko dai mun gama da gefen login kenan, alhamdulillah. Ba zan ɗan ciccire wasu abubuwa tukunna sai mu ci gaba. A duk wani wanda yake da tambaya zai iya yin tambaya a gefen da bai gane wani abu ba, zai iya yin tambaya insha Allahu, ko a comment section na bidiyon da bai gane ba, insha Allahu zan ansa mai tambayan shi. So yanzu mun ga mun yi wannan gefen, yanzu za mu je controller tukunna. Da farko za mu je controller, da farkon farko za mu je controller na doctor. Mun zo za mu je home controller, ga nan home controller. So wannan admin template ɗin duka za mu koma da shi doctor view, in ba a manta ba, doctor view. So mun koma da nan doctor view kenan. So yanzu abin da zai faru, wannan da muka zo muka saka admin something kaza kaza, gashi nan gashi. In ba ku manta ba, ba zan je gefen nurse controller, a home controller. Kun ga ai ga yadda muka yi nan. So za mu kwashe, za mu kwaso na nan dai, za mu kwaso na nan na home controller na wannan nurse, sai mu kawo shi a nan. A nan admin interface zan sa doctor interface. So wajen table za mu zo mu sa doctors session ID. So I think da mu ta shan wahalar ma sa abin nan, za mu iya defining nashi a nan. A nan kawai za mu iya zuwa mu ce doctor, sai mu ce t table doctor, t doctor is equals to Ko kuma dai mu bar shi dai, a bar shi dai kawai a haka, mu je a hakan ɗin dai. Doctors, a nan mu zo mu sa doctor ID first. So abin da zai faru a nan, zai ba mu total patient. Yes, mun yadda total appointment. So amma kuma wannan total appointment sun, abin da muke so ya ba mu shine appointment na doctor din ne zai ba mu, ba wai na wani doctor ba. Ban san ko kun fahimce ni ba. Appointment na doctor din ne muke so ya ba mu yanzu. So don haka yanzu za mu zo mu ce, in ba ku manta ba, a table namu na appointment, ba zan je a table namu na appointments, ana wato ainihin chaining patient ne da doctor, ana haɗa patient ne da doctor. So yanzu muna so a doctor interface, muna son appointment din mu ce ya bamu iya na doctor ne, ko in ce ya bamu iya na wanda doctor din zai attending ne, doctor din zai attending. Yanzu appointment 1 wanda bai attending ba, mu ƙara zuwa sai mu zo mu ce where doctor ID is equals to his ID. Ya muka san ID nashi shine akan wancan user din. Zamu zo mu ce user, so zai ba mu ID din shi doctor din. So wannan za ku gan shi kamar ba zan kakkarya muku shi yadda za ku gane. Yawanci in za mu yi wannan abun muna kakkarya shi. So yawwa, so appointment 1 kenan. Yanzu appointment 2, appointment 2 shi kuma za mu zo mu ce where shi ma ɗin dai doctor ID is equals to our doctor ID, which is user ID. So medical record kuma zai ba mu, muna ma buƙatar medical records kuwa, total medical records ɗin. Eh, muna buƙatar medical record, confirm, muna buƙatar medical record. So amma shi ma ya medical records ya ba mu na iya doctor ɗin ne, iya na doctor ɗin kawai zai ba mu. So za mu zo mu ce ba a nan ba, a sama can. So za mu zo nan mu ce a nan sama za mu zo mu ce where medical record, which is mun ce M ne, sai mu ce doctor ID slash user ID is equals to user ID kai. So haka haka mun yi. Yanzu sai mu je doctor view. So kada ku manta, yanzu doctor view da za mu yi amfani da, mun kwashe controller nurse ne. To kun ga duka shi ma home din za mu kwashe na nurse ne. Sai mu je wajen home view na nurse mu kwashe shi. Gashi na je na kwashe. Yanzu sai mu koma mu je, mu koma kuma mu je home view amma a ƙarƙashin doctor, home view a ƙarƙashin doctor. So za mu kalle shi kamar haka, sai mu pasting, sai mu pasting, yawwa, sai mu pasting. So kusan komai yana nan a saite ne, ba wani abu da aka taɓa. So amma akwai wani ɗan gyara da zan yi wanda, yawwa, to kun ga gashi nan yana zai bamu. So abin da yake nuna mana nan shine muna da total patient guda shida, sannan muna da appointment. Wannan doctor din na da appointment zero appointment, yana da on appointment mention zero appointment. So ina son shiga wanda yake da, ba zan je doctor, ba zan duba wanne ne yake da medical record 31. Yawa, ba zan je doctor sun duba mai ID 31. Ok, Husi, yawa. So ba zan yi logout a wannan. So zan share cookies ne kawai tunda ban yi wannan abun nashi ba. So yanzu zan zo in ce Husi 1 2 3 4. So gashi na shiga nata. Yanzu kun ga ita tana da on appointment mention guda biyu, patient da bata attending nasu ba tana da mutum biyu. So appointment mention kuma tana da zero.
So abin da nake so dama ya nuna min kenan. Shi kenan, na gama da gefen dashboard, na gama da dashboard kenan gaba ɗaya. Yanzu abin da nake so kuma in je shine a header ma za mu je mu kwashe na appointment ne, medical record kadai. Wani patient, eh, akwai patient, akwai nurse kuwa. So ba zan je dai wajen header din mu gani. So wannan shine header namu ko. So duk wani abu da ya danganci admin URL za mu canja shi, zai koma doctor URL kamar yadda kuka sani. Doctor URL zai koma. So gashi nan dashboard yayi yana nan. Doctor's page babu shi, ba mu so, ba mu son kowane ya ce zai zo ya duba doctor's page. Nurse ba mu so ba. So sai patient, yes, zai iya duba, kowane doctor zai duba patient. So mu sa patient a matsayin page 2, appointment page 3, wannan medical record page 4, sai account 5, profile 5, shikenan. So kusan shikenan, mun gama da wannan. Sai mu je route namu. Ina route namu? Doctor gashi nan. So home controller gashi a nan, mun ba shi 1. So ina patient? Patient page mun ba shi 2. Patient appointment controller mun ba shi 3. So ma abin a sete yake ko a sete yake. So ba ma buƙatan wani bawa kanmu wahala, komai bisa seti yake, alhamdulillah. So wannan kenan. Yanzu abin da zai faru, zan fara da gefen patient tukunna, zan saita gefen patient. So kar ku damu damuwa, ba wani abu ba, kawai zan yi abin da suke, kawai zan ɗan caccanja wasu abubuwa ne a nan. So yanzu add patient, kun ga komai na nan, ba wani abin da za mu yi. Actions ma suna nan, ba wani abin da za mu yi. Show suna nan, ba wani abin da za mu yi. So illa dai iyaka za mu je public namu. Yanzu ba zan kulle controller, za mu je ina public, za mu je mu kwashe public access wajen JS. Akwai admin JS, wannan za mu copy nashi, sai mu duplicate. Nan zan zo nan zan editing, zan koma da shi doctor JS, doctor app kai kaji ne kuma doctor app za mu ce .js, doctor app .js. Yes, wannan yayi. Yanzu da na yi shi haka, me zan kuma yi a gaba shine zan je na footer na wannan abun. Ba na gyara header ba yanzu. So yanzu zan je footer shi ma in gyara shi. Yanzu zan je footer gefen doctor, gashi, gani na zo nan wajen admin din, zan koma da shi a doctor. Shikenan fa, zan koma da shi doctor. So nan sai in yi refresh. So har yanzu zai dinga bani error, kar mu damu, ba zan je in gyara error din a wajen controller process page namu. So yanzu zan je controller, gashi na zo controller ko a ina doctor, na zo doctor process page, under doctor zan zo wajen patient, ga patient na. So nan ne zan zo in gyara. So table patients, yes, ba add bane ba, list ne muke so mu gyara shi. So list namu, ba zan dai fara duba error ɗin da yake ba mu tukunna. Wani error ne idan muka taɓa nan yake ba mu? Ba zan ƙara refresh. So akwai error da yake bayarwa a nan, kuma baya nuna ma error ɗin kwata-kwata, bare ma mu iya ce. So okay, na kalli error ɗin. Doctor app JS namu za mu je wannan admin ɗin, za mu canja shi ya koma wannan admin ɗin, za mu canja shi zai koma doctor duka. So na canja shi.
Na canja nawa, na replace nashi da doctor. So yanzu sai mu ƙara komawa mu yi refresh. Har yanzu fa, a'a, kai, abin zai ka ce asiri. Har yanzu yana nuna cewa akwai wani admin ɗin kuma. Admin process, yana ganin admin process patient ne. So ko dai bai save ba ne, zan ƙara saving nashi. So yawwa, so haka ga doctor process, yes. Ba amma dai ba zan duba nan ina wajen routes ina under doctor process route ina. So doctor controller ɗina, so gashi kuma daidai ne. Ok, so wannan issue na wannan error ɗin daga controller ne na wato doctor namu under patient. Ba mu canja wannan view ɗin ba, yana ba mu wancan view ɗin. Da haka za mu zo nan mu canja shi, mu mai da shi doctor view. So kada a manta, kamar yadda na manta a koma da shi. Yanzu kun ga gashi yana ba mu patients. To wannan kai tsaye zai zo a seta ne, ba ban abin da za mu mai a seta zo. View patient detail, gashi za ka iya. A deactivate patient detail za a iya, activate patient detail ana iyawa. So we want to add new patient ne, a gwada a gani za a add new patient. So wannan ba zan canja date of birth, female, photo, no. Yawwa, so yanzu ba za mu gani. Ina taɓa submit, mun add new patient. So duka kun ga gashi nan, ga new patient da aka adding. So ba sai ka taɓa komai ba, ba abin da za ka taɓa a process page na wannan abun na patient, ba za ku taɓa komai ba. Appointment kuma ma na manta ne ma za a cire appointment. Ai shi doctor ba shi da daman ya assigning appointment ma wani, nurse ne suke da daman su assigning appointment, amma dai ya kamata in bar shi in case of in cases. So shi ma zan je yanzu, ba zan je ni, zan je na appointment page, appointment controller. Wannan abun zan canja su duka, za su koma doctor view. So doctor view. So sai kuma zan ƙara komawa doctor controller. Wannan babu da shi, zan share shi, babu ma amfanin shi, zan share shi. So sai mene kuma? Medical controller, shi ma za a editing wannan admin template din, za su ba da wannan abin da ake so. So appointments, so shi wannan appointment din za mu yi shi based on medical controller, za mu yi shi based on ya bayar ne, ya bayar su controller din su zo based on doctor ne. Ban san ko kun fahimce ni ba, wato based on doctor ID. Zan ce doctor ID, sai mu zo mu ce ai za mu kira session ɗin nan ne dai, tunda mun storing na ID din a session, ce doctor ID. So haka ne za mu yi. So ina jan yanzu duka na kusan na saita page-pagen duka, na saita su. Appointment, ga appointment nan. So amma kuma wani abu a nan, yes, ga nan appointment din. So medical records, shi ma za mu ga appointment, za mu gan shi ga medical record namu. Idan muna so mu add record, so sai dai mu adding, za mu ga iya appointment ɗin da ke ƙarƙashin doctor ɗin ne, iya appointment ɗin da ke ƙarƙashin shi ne za mu gani. Kun gani, gashi ina gani. So amma kuma a nan mu koma appointment controller, appointment controller, gashi nan ko? Yawwa. So mu je process appoint. A process appoint za mu saka shi, shi ma ya bada appointment na iya wannan, ya bada appointment na iya doctor din ne. So za mu zo nan mu ce where Kalla ba, where doctor ID doctor ID. So haka ne. Bari mu je yanzu, bari mu dawo appointment. Kun ga ya bamu iya appointment ɗin doctor ɗin Husaina Aliyu, iya nata zai bamu. Haka shi ma medical record, za mu je wajen medical record, gashi nan medical. Za mu ce iya medical ɗin doctor namu ne zai bamu fa, kar ya zo ya mana lamuni ya je ya bamu medical na wani daban. Za mu zo nan mu ce, so nan za mu zo mu ce where, so medical m dot doctor ID, sai mu ce session doctor ID. Haka za mu yi fa, yawwa. So in muka yi shi haka shikenan, sai mu yi refresh, sai mu zo medical record din. Kun ga shi, kun ga duka record din Husaina, Husaina ne, Husaina Aliyu. So haka zai ba mu iya record din doctor din da yake da ya login ne kawai, komai zai ba mu nashi ne. Sai wajen account da profile. So profile ba mu seta, kaman ba mu seta shi ba ko account, ba mu seta account ba. Ba zan je ina wajen account controller namu, gashi nan. Ba zan doctor view ne, ya koma da shi doctor view. So wannan admins da yake bayarwa ba admins ba ne, mu muna so ya ba mu doctors ne. A nan kuma muna so ya ba mu mu filtering based on doctor ID da ke session namu. So kun ga yadda session ke taka rawan gani sosai wajen aikin mu ko? So shi yasa kun ga yanzu nan yana ba mu details na Husaina ne. So amma kuma dai kun yi sani cewa akwai abinmu da muka yi, akwai wannan abin namu da muka yi na doctor, muka yi profile na nurse. So shine za mu view din, shi za mu ɗauko view din. Yanzu ba zan je ni wajen account in gani. Yes, kusan komai ɗaya ne. Yes, so yanzu zan je view na nurse. Under nurse zan copy yin home, a'a, ba home ba, afwan, zan copy yin account. Duka abin da ke wajen zan copy yin, duka zan kwashe. So yes, I think so zan dawo in buɗe doctor ɗina account. So zan pasting, copy and paste kawai zan yi, sai in bar shi, sai in yi sama. So mu kalla, edit account, something like that. Sai in dawo nan, sai in yi refresh. Kun gani, ga ya bani image yanzu, Husaina Aliyu Aliyu, something like that. Gashi nan edit account, kuma kun ga gashi yana bani daman editing Husaina. So amma yanzu zan zo, zan je ni nan, zan je ni process page na account, saboda process page ɗin ne zai bani dama yin editing abuna. Yanzu kusan na seta duka wani page, ya page ɗin da ya rage in seta shine process na account. So wannan kenan. Yanzu ina wajen process ne ma, process account, yawwa, gashi nan. So kun ga a nan na sa edit, edit kawai na shigar da data. So amma ba haka zan yi shi ba, dole zan yi shi yadda na yi na nurse ne. Ya na yi na nurse za ku gani, zan je in kwaso ne kawai, ba na so na ba mu wahala ba ne ba, da sai mu ƙara rubutawa. Kun ga yadda muka yi na nurse, kawai mun zo ne mun kwashe kawai. So ita ma nurse ɗin an ɗauko shi ne daga na admin. Idan muka koma admin, za mu je mu ga na wannan shi ma na doctor. Mu zo wajen doctor nan, za mu zo mu ga add. So ga nan add namu a nan.
So kawai nan dai zan zo in kwashe kawai. A ina wajen? Kun gani? Shi zan zo in kwashe. So sai in dawo account, account based on doctor. So nan zan zo in pasting ne kawai. So kun ga gashi na pasting. Yes, na pasting, confirm. Wannan zan zo in sa doctor, nan zan zo in mai da shi auth. So na mai da shi auth. Yanzu gashi nan username, s name, something like that, ga su nan duka. A ok, na ɗauko na add ne, ashe edit ne zan ɗauko, zan ɗauko na edit ne. Ga na edit nan, ga na edit nan, da shi zan yi amfani. So ana nan ko mai da shi auth. So specialization, ok, doctor ma akwai gefen specialization ko? Ayya, ai na manta ma, ba zan je dai in ƙara ganin abin su. So in dai haka ne kuwa suna su ya bambanta da na wancan. Doctors, doctors, username, password. Yes, akwai specialization, confirm akwai. Don haka za mu dawo view na doctor, za mu dawo view na doctor, na view din za mu dawo view under doctors, view account, na account gashi nan. So a nan ba zan yi wrapping na abun nan. Yanzu za mu kalle shi kamar haka ne muke ganin shi yanzu ko? So kaga dole yanzu zan zo zan ƙara wannan abun, zan zo zan ƙara specialization a nan ƙasa. So ba zan kwashe wannan. Yanzu wannan zan zo in ce specialization a nan. Specialization, sai in ce admin ya kira min shi daga database specialization. So menene muka bashi ne a nan? Ok, akwai gender ma. Kai kai, ka ce abin suna da yawa. Akwai gender, akwai gender specialize nan. Kama fa wanda ya kamata wai na zo na canja nan ko na je ina editing wancan. Specialization, sai gender. Yawwa, nan kuma zan zo in sa gender a nan. Duka ga su, babu komai a wajen. So ok, gender namu mun yi shi based on 2 and 1 ne. So amma ina so ya nuna mun wani abu, ko da a ce yanzu zan je ga specialization, za mu ce a Oppo. Kun ga Oppo ɗin ya fito a nan. Wannan kuma za mu zo mu ce ne, za mu zo mu ce gender is equals to 1, male, else female. So kun gani is female, Husaina, she's female. So edit account, Za mu zo mu ƙara wajen specialization, confirm, a wajen edit page abin nan namu. So a nan ne za mu zo mu saka shi edit gashi ana. So nan zan zo in saka specialization, nan shi ma in saka specialization. Wannan ID ɗin ma cire shi zan. Nan ma zan zo in saka specialization. So wannan zan pasting nashi a nan, zan saka gender. So gender ɗin nan kuwa zan koma wajen admin, wajen add doctor, view doctor. Zan je in duba na a wajen gender in ɗauko shi kawai. So ga nan wajen gender namu nan, form group shi zan ɗauko kawai. So ina zuwa kuwa gashi nan, ina form group ɗina gashi. So abin da zai faru yanzu a nan, form ɗina radio ne, gashi nan either male or female. So abin da zan zo zan yi a nan shine, a radio akwai ana iya a sa check or uncheck. Shine nan zan zo in ce a zan zo in ce if admin gender is equals to 1, and sa check it, else ya bar shi empty. So ok, a nan ban zo na saka question mark ba. Haka ma zan ƙara zuwa nan, zan ce a nan shi kuma zan zo in ce is equals to 2, if is equals to 2 kawai. Sai in zo yi refresh. So bai checking ba yi. Zan zo nan ta check, check kawai, mu je da check. Kamar check ne fa ko selected ne, kamar like it is check or selected. Ba zan gwada sa select, zan sa shi a selected mu gani. Ni na manta gaskiya, ba selected ne ba again. Account, view doctor account, yes. Zan ƙara refresh. So duk da haka dai yaƙi, ba zan duba dai in ga ne ake abun nan. A to ina jin za mu tsaya a nan. So a bidiyo na gaba za mu ga yadda za mu warware wannan abun ya dinga wannan. So daga nan sai mu saita shauran abubuwa, mu karkare bidiyon gabaki ɗaya, sai mu je gefen patient shi ma mu gama da shi. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.